An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na sha'awar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Mönchengladbach, Manu Kone. An bayyana cewa ɗan wasan mai shekaru 21 yana da daraja mai kyau sosai kuma zai iya zama abokin tarayya aiki mai inganci tare da ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Casemiro, kamar yadda jaridar RMC Sport ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta nemi ɗauko ɗan wasan baya Josko Gvardiol a wannan bazarar idan ɗan wasan bayanta Aymeric Laporte ya bar ƙungiyar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta nuna sha'awarta akan ɗaukar ɗan wasan bayan na ƙasar Sifaniya, sai dai har kawo yanzu babu abin da aka cimma, kamar yadda jaridar Times Sport ta bayyana. Rahotanni da dama sun bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea mai jiran gado, Mauricio Pochettino, na shirin karɓar ɗan wasan gaba Romelu Lukaku idan har ɗan wasan ya dawo daga zaman aransa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, kamar yadda jaridar Telegraph ta bayyana hakan. An bayyana cewa kawo yanzu babu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ko wata ƙungiya da ke neman ɗaukar ɗan wasa Granit Xhaka a wannan matakin kawo yanzu. Sai dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ce kawai ke neman ɗaukar ɗan wasan tsakiyar na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kuma yarjejeniyarta da ɗan wasan tana ci gaba da kyau sosai. An bayyana cewa yarjejeniya tsakanin Arsenal da Leverkusen tana mataki na ƙarshe akan biyan farashin euro miliyan 15. Ana jiran matakai na gaba domin kammala ƙulla yarjejeniyar sayar da ɗan wasan. A wani furuci da ya yi, tsohon gwarzon ɗan wasan tsakiya Andrea Pirlo ya bayyana cewa mutane da yawa sun ce na cancanci aƙalla a ce na lashe kyautar Ballon d'Or ko da guda ɗaya ne a rayuwata ta ƙwallon ƙafa. Amma ina tunanin idan aka ce 'yan wasa Xavi Hernandez da Andres Iniesta ba su taɓa lashe kyautar ba duk da abin da suka cimma a wasan ƙwallon ƙafa, bai kamata a ɗauke ni a matsayin wanda ya kamata a ce ya lashe kyautar ba, in ji Pirlo. A wani bayaninsa, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Ferran Soriano, ya bayyana cewa ba mu taɓa zama ƙungiyar da tafi kashe kuɗi wajen siyan 'yan wasa ba. Akwai wasu ƙungiyoyi da yawa da suke kashe kuɗaɗe fiye da mu, kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Manchester United da Arsenal. Soriano ya ƙara da cewa faɗar cewa Manchester City ta kashe kuɗaɗe ko tana kashe kuɗaɗe kuma tana yin nasara a wasanni saboda haka ne, to ina mai tabbatar musu da cewa tabbas ba gaskiya bane furcinsu. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Vinicius Junior zai samu ƙarin kuɗi saboda inganta kansa a matsayin fitaccen ɗan wasa a wannan bazarar, tare da bayyana sabon kwantiraginsa tare da ƙarin albashi da ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya ta tanadar masa. Kuma an bayyana cewa Vinicius Junior yana neman dacewa da irin yarjejeniyar ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Erling Haaland na samun fam miliyan 20 a duk shekara. A nan kuma an bayyana cewa kocin ƙasar Ingila Gareth Southgate zai baiwa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City damar shiga cikin 'yan wasansa na Ingila a makare. Ana dab da buga wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin Turai da ƙasashen Malta da Arewacin Macedonia a wata mai zuwa, saboda ƙungiyar ta Manchester City ta kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta farfaɗo da sha'awarta ta siyan ɗan wasan tsakiya Bernardo Silva, amma an bayyana cewa ƙungiyarsa ta Manchester City ba ta yanke fatan ƙoƙarinta na shawo kan ɗan wasan mai shekaru 28 ɗan asalin ƙasar Portugal ya ci gaba da zama a filin wasa na Etihad ba. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, William Saliba, zai shiga shekarar ƙarshe ta kwantiraginsa a lokacin bazara, kuma har yanzu ɗan wasan na ƙasar Faransa mai shekaru 22 bai amince da sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ta Gunners ba, kamar yadda jaridar Goal ta bayyana hakan. A nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na son ɗauko golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, Emiliano Martinez, a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, in ji Football Insider. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na iya fafatawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wajen siyan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, Marc Guehi, A wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara, kamar yadda rahotanni da dama suka bayyana hakan. A nan kuma an bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Joan Laporta, da kocin ƙungiyar Xavi Hernandez za su gana a mako mai zuwa domin tattauna batun sabunta kwantiragin kocin ɗan ƙasar Sifaniya. An bayyana cewa ɓangarorin biyu dai na da yaƙinin cewa za su yi gaggawar cimma matsaya, a cewar jaridar Diario Sports. An bayyana cewa idan har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ta samu gurbin fafatawa a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa, tabbas ƙungiyar ta Newcastle za ta yi yunƙurin ɗauko ɗan wasan gaba Neymar Junior a wannan bazarar, kamar yadda Mati Morato ya bayyana hakan. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester United da Newcastle United sun zama ƙungiyoyi da suka fi son ɗauko ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ƙasar Senegal, Sadio Mane, bayan ya gaza iya nuna burgewarsa a kakar wasansa ta farko a ƙasar Jamus, kamar yadda jaridar Mail ta bayyana.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. 'Yan mata, idan kika ga ƙawarki tana wani walwalin ɗaukar kyau tare da ƙawatacciyar kwalliyar zamani, kawai ki tabbata daga Ɗausar Beauty Palace take. A Ɗausar Beauty Palace a nan ne ake mayar da fuska mai waskane ta dawo kamar balarabiya. Idan aka miki kwalliya a Ɗausar Beauty Palace, saboda kyawun da zaki yi, samarin unguwarku sai sun ɗauka wata sabuwar balarabiya ce ta shigo unguwar. Ɗan samari, ga lokutan bukukuwan sallah na zuwa, kar ka yadda budurwarka ta kasance wata dususu. Maza garzaya da ita ko ka tura ta Ɗausar Beauty Palace domin za su mayar maka da ita tamkar sabuwar kyankyasa. A Ɗausar Beauty Palace ana yin kowace iriyar kwalliya ce, akan iya kwalliye gaba ɗaya jikin amarya kuma a barbaɗe ta da hoda wadda za ta hana ta jin zufa ko ɗaukar ƙura. Haka zalika, idan kitso na zamani kike so kuma a yi miki kitson ki ganshi a kanki tamkar zane a jikin takarda, sai kin je Ɗausar Beauty Palace. Adireshin Ɗausar Beauty Palace yana Mariri 'yan itace kan titin da zai kai ku Dawaki, ko kuma ku kira mu a lambar waya kamar haka: 08167181987. A Ɗausar Beauty Palace muna yin gyaran jiki tare da wankin kafa. Gani dai ya kori ji, maza ku garzaya Ɗausar Beauty Palace da ke Mariri 'yan itace.